Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin karatun littafin Hikayar Masunci da Ifritu, wanda kuke sauraro daga bakin tashar Usman a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. A dare na huɗu Shahrazad ta ce, na samu labari ya kai wannan hamshakin sarki, yayin da Ifritu ya ji zancen masunci sai ya yi dariya ya ce, yanzu kuwa za ka gani da idonka yadda na shiga cikin wannan 'yar ɓatta. Daga nan sai ya fara juyewa zuwa hayaƙi, ya riƙa shiga cikin ɓatta kaɗan-kaɗan har ya shige gaba ɗaya. Masunci ya yi gaggawa ya ɗauki murfin nan mai rubuce da hatimin Annabi Sulaimanu ya rufe bakin ɓatta. Ya yi kiran Ifritu ya ce, ya kai maridi, ka zaɓa mini wace irin mutuwa nake so bayan na taimake ka. Bari yanzu in jefa ka tsakiyar wannan bahar, in gina ɗaki a nan in zauna. Kowa ya zo su wannan wuri in hana shi, in ce da shi aljani na nan ciki, wanda duk ya fitar da shi yana zaɓa masa kalan mutuwar da yake so ya kashe shi. Idan na mutu ɗana ya gaji wannan ɗaki, idan ya mutu ɗansa ya gada har ɗiyan ɗiya. Lokacin da Ifritu ya ji zancen masunci ya niyyar fita daga ɓatta, ya ji shi ɗaurarre da hatimin Annabi Sulaimanu. Ya tabbata masunci ya ɗaure shi cikin kurkukun da ya shafe ɗaruruwan shekaru a ciki, ya zama mafi wulaƙanta daga jinsin aljannu, mafi wahala, mafi ƙasƙanci. Masunci ya ɗauki ɓatta ya nufi bahar. Ifritu ya yi ƙara ya ce, kada ka yi, kada ka yi. Masunci ya ce, babu makawa, babu makawa. Ifritu ya tausasa zancensa, ya ƙasƙantar da murya, ya marairaice yana cewa, ya kai wannan masunci, me kake nufin aikatawa gare ni? Masunci ya ce, ina nufin jefa ka cikin bahar, idan ya kasance ka zauna cikinsa shekara 1800. To yanzu za ka ci gaba da zama cikinsa har zuwa ranar tashin kiyama. Ashe ban ce maka ka wanzar da ni Allah ya wanzar da kai ba, ko ban ce maka kada ka kashe ni Allah ya kashe ka ba, amma ka ƙi jin roƙona, ba ni da nufin fasa jefa ka cikin bahar. Kai nufin kashe ni bayan na yi maka alheri, Allah ya jefa ka a hannuna, yanzu na mallake ka. Ifrit ya ce, ka buɗe ni in kyautata maka. Masunci ya ce, ka yi ƙarya la'ananne, ni da kai yanzu tamkar sarki Yunana da boka Riyana ne. Ifrit ya ce, su kuma me ya faru tsakaninsu, menene kissarsu? Masunci ya ce, bari ka ji kissarsu ya kai Ifritu. Labarin sarki Yunana da boka Riyana. A wanda ɗanɗan zamani a birnin Paris na ƙasar Rum, an yi wani sarki ma'abocin dukiya da rundunar yaƙi, yana da mataimaka na dukkan sarauta. Ana kiran shi da suna Sarki Yunana. Duk da ƙarfin mulki da tarin dukiyarsa, ya kasance cikin baƙin ciki mara misaltuwa sanadiyyar cutar baras da ta kama shi. Duk bokayen da ke ƙasar sun kawo masa magungunan da suke taƙama da su, ya sha wasu, ya shafa wasu a jiki, ya yi hayaƙi da wasu, amma duk a banza. Cuta kullum sai ƙaruwa take yi. Ana nan wata rana sai wani baƙon boka ya shiga birnin Paris. Wannan boka ana ce da shi Boka Riyana. Ya kasance tsoho ne masanin Yunaniya da Farisiya da Rumiya da Arabiya da Siniya. Ya san dukkan magani, ya iya bugun taurari, ya san asalin ciwo wanda aka gada da wanda ya samu jiki daga baya da magungunansu. Ya san abu mai amfani ga jiki da mai cutar da shi. Masani ne na dukkan tsire-tsire da ciyayi da itatuwa. Ya naƙalci magungunan basir na ciki da na waje. Ya gwanance a sanin magungunan nasir da baras da jinzam. Boka Riyana ya tara dukkan ilimin cututtuka da magungunansu. Lokacin da Boka Riyana ya shigo birnin Paris ya zauna tsawon wasu kwanaki, sai ya ji labarin cewa sarki na ɗauke da cutar kuturta. Yayin da ya ji wannan labari sai ya shirya tun da safe bayan rana ta fito bisa ga duwatsu da jigayi, ya sa tufafinsa na alfarma ya nufi fada. Bayan an yi masa iso gun sarki, ya durƙusa a gabansa.
Ya gaishe shi cikin girmamawa ya ce, "Ya sarki, na samu labarin abin da ke damunka daga cutar da ke jikinka, wadda duk bokayen ƙasar nan suka gaza wurin gusar da ita. Na zo maka da warakar wannan cuta ba tare da na shayar da kai ba, ko na shafa maka wani abu ga jiki ba, ko na yi maka hayaƙi da wani magani ba." Yayin da Sarki Yunana ya ji zancen Boka Riyana, ya yi al'ajabi ya ce, "Yaya za ka warkar da ni ba tare da sha ko shafa wani magani ba?" Boka ya ce, "Na'am, zan warkar da kai babu wahala ga jikinka." Sarki ya ce, "Wallahi idan ka warkar da ni, zan wadata ka da dukiyar da za ka ci har ɗiyan ɗiyanka. Zan baka dukkan abin da ka nema gare ni, zan naɗa ka mai bani shawara, ka zama abokin zance na kullum. Yaushe ne za ka warkar da ni? Cikin kwana nawa wannan abu zai faru? Ka gaggauta shi, ya kai baƙon alheri." Boka ya ce, "Nan ba daɗewa ba zan fara aiki na." Ya yi sallama da sarki ya koma masaukinsa. Da Boka Riyana ya koma masaukinsa, ya fito da kayan magungunansa, ya ɗauki wani garin magani ya zuba a cikin mazubin gilashi, ya zuba ruwa a cikinsa, ya kaɗa shi, ya zube ruwan, ya cuɗe garin alkama da shi. Ya yi waina da garin, ya cinye rabi, ya ajiye rabi. Da gari ya waye, ya ɗauki gilashin nan ya nufi wurin sarki da shi. Bayan ya yi gaisuwa ga sarki, ya miƙa wa sarki gilashi ya ce, "Riƙe wannan gilashi, ka buga shi bisa gini da ƙarfinka, ba zai fashe ba." Sarki ya riƙe gilashi, ya tashi ya ta buga shi ga gini da dukkan ƙarfinsa, amma gilashi ko tsagawa bai yi ba, ballantana ya fashe. Mutane da sarki suka yi ta mamakin wannan abu. Daga nan boka ya karɓi gilashi, ya umarci sarki ya shiga gida ya yi wanka, fadanci ya watse, shi kuma ya koma masaukinsa. Da gari ya waye, boka ya komo fada da ɓarin waina zuwa ga sarki. Bayan ya yi gaisuwa ya ce, "Ya sarkin duniya, jiya lokacin da kai ta buga gilashi bisa gini, dukkan jijiyoyin jikinka sun walwale. Yanzu sai kai shiri zuwa ga fagen sukuwa, ka sami ingarmar doki mai ƙarfi tare da wasu fadawanka, kowa ya hau dokinsa. Ka riƙi wannan waina ga hannunka, ka yi sukuwa har tafin hannunka da jikinka su yi gumi, maganin zai ratsa dukkan jikinka. Lokacin da ka yi gumi, sai ka tafi gidan wanka ka yi wanka, ka dawo gida ka kwanta ka yi bacci. Da ka farka za ka ga ka warke sarai. Wassalam." Sarki Yunana ya karɓi waina daga hannun Boka Riyana, ya riƙe ta ga hannunsa, ya hau ingarmar doki, fadawa suka rufa masa baya, suka yi ta sukuwa har ya ji hannunsa ya yi gumi da jikinsa. Magani ya ratsa shi, ya koma gida. Bayan ya wanka, ya shige ɗakinsa ya kwanta, bacci ya kwashe shi. Da ya tashi daga bacci ya duba jikinsa, bai ga komai ba daga cutar kuturta. Jikinsa ya zama tsarkakke tamkar farar azurfa, ya yi farin ciki gayar farin ciki, ƙirjinsa ya yalwanta, zuciyarsa ta yi fari, dukkan baƙin cikinsa ya yaye. Ya fito fada yana jiran isowar Boka Riyana, amma Boka Riyana kuwa ko da ya ba sarki waina, sai ya koma masaukinsa ya kwana. Da gari ya waye ya tafi fada, bayan an yi masa iso gun sarki, sai ya faɗi ya yi gaisuwa, sa'an nan ya waƙa waɗannan baitoci ga sarki. Ya ma'abocin fuska wadda haskenta ke yaye baƙin ciki, fuskarka bata gushe ba tana haske tana fara'a. Yaya kaga fuskar zamani ɗaurarre? Ka sarauta ni daga cikin mulkinka, bai wannan da girgije kan aikata wa jigayi da tsirrai. Na yarda dukiya na, na nemi ɗaukaka har in zama na isa shugaba cikin zamani. Da Boka Riyana ya gama wannan waƙa tasa, Sarki Yunana ya zabura ya miƙe tsaye bisa diga-digansa, ya riƙe hannun Boka Riyana, ya zaunar da shi gefen karagarsa, ya tufatar da shi tufafin siniya. Daga nan aka gabatar da kabukan abinci da abin sha masu darajar gaske, suka ci tare, suka yi hira tare tsawon wannan rana. Da dare ya gabato, sarki ya ba boka dinari alfan da tufafi masu daraja da tsada da bayi, ya hau da shi kan ingarma, ya haɗa shi da ‘'yan rakiya zuwa masaukinsa kafin gobe da safe ya dawo fada. Sarki ya zamana yana mai al'ajabi daga lamarin wannan boka, yana cewa a cikin ransa, "Wannan mutum ya warkar da ni ba tare da ya shayar da ni ba, bai shafa mini wani abu a jiki ba, bai yi mini hayaƙi ba. Wallahi wannan gwanintar tasa a bar mamaki ce. In Allah ya so, zan ni'imta shi, in girmama shi, in riƙe shi abokin zama, abokin zance tsawon zamanin mulkina."
Ya kwana yana mai farin ciki da murna akan waraka daga cutarsa da tsarkakar jikinsa. Bayan gari ya waye, sarki ya fito fada ya zauna bisa ga karagar mulki, mahukunta da wazirai sun kewaye shi an fara fadanci. Sai ga Boka Riyana ya shigo. Bayan ya gaisuwa, sarki ya miƙe da kansa ya kama hannun boka ya zaunar da shi kusa da shi. Aka kawo abinci da abin sha, suka ci suka sha tare, suka yi ta zance har dare ya yi. Sarki ya sa aka ba wa Boka Riyana tufafi 50 da dinari 1000. Boka ya koma masaukinsa yana mai farin ciki da godiya ga sarki. Haka sarki ya kasance tsawon kwanaki baya kula kowa a fada bace Boka Riyana, kuma kullum ya zo fada sai ya yi masa kyauta. To a cikin waziran sarki Yunana akwai wani waziri marowaci, matsolo, mai mummunan hali da tsananin hassada. Ashe duk kyautar nan da sarki ke yi wa Boka Riyana, ransa yakan ɓaci ƙwarai da gaske, kamar dukiyarsa ce sarki ke bayarwa. Sai ya ƙulla yi wa boka makirci cikin ransa domin ya raba shi da sarki, ko ma ya sa sarki ya kashe shi, tamkar faɗar wani mai hikima da yake cewa: mugunta zalunci ne, wurin zamanta zuciya, ƙarfi ke bayyanar da ita, gajiyawa ke ɓoye ta, hassada kuma ga mai rabo taki ce. Daga nan sai wannan waziri ya tunkari sarki ya ce da shi: ya sarkin zamani da Loto, kai ne ka tara mutane saboda alherinka. Ina so in yi maka nasiha ko kuma in baka shawara, domin na ga ka tasarwa halaka kanka da kanka. Sarki ya tsorata da wannan kalami na waziri, ya ce da shi: mai na tasarwa wanda ke shirin halaka ni? Maza faɗa mini shi tun kafin lokaci ya ƙure. Waziri ya ce: ya kai sarki, duk wanda baya duban abin da zai iya faruwa a gaba, ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Na ga sarki bisa ga rashin sani da tunanin abin da zai iya faruwa gaba yana ni'imta maƙiyinsa, yana tufatar da shi, yana ƙara jan shi a jikinsa. Sarki na girmama shi, yana kyautata masa. Ni ina ji wa sarki tsoron abin da wannan maƙiyi nasa zai yi masa. Sarki ya fusata domin ya gane inda zancen waziri ya nufa, ya daka masa tsawa ya ce: wane ne wannan maƙiyin nawa da kake maganar ina kyautata masa? Waziri ya ce: ya sarki, idan har bacci kake yi ya kamata ka farka. Ni na ga nufin Boka Riyana ba na alheri ba ne zuwa gare ka. Sarki ya ce: wannan abokina ne, shi ne mafi ɗaukakar mutane a gare ni, shi ne wanda ya warkar da ni cutar da dukkan bokayen ƙasata suka rasa maganinta, ya kuma warkar da ni ba tare da ya shayar da ni ko shafa wani abu ga jikina ba. Ba ni da tamkar sa duk duniyan nan, gabas da yamma. Don me za ka kira wannan mutum maƙiyina? Ni ina ganin har yanzu ban saka masa da abin da ya yi mini ba na alheri. A cikin wannan rana zan kyautata masa, in ba shi gida, in naɗa shi babban mai bani shawara, in riƙa biyan shi kowanne wata dinari 1000. Da zan raba dukiyata da sarauta ta biyu in ba shi rabi, to wallahi ni a ganina ban biya shi ladar maganinsa ba. Ni ina ganin hassada ce ta shige ka game da wannan boka. Kana so in kashe shi daga baya in yi nadama, tamkar yadda ta faru ga sarki Sindibad da Shahu. A nan asubahi ta riski Shahrazad ta katse zancenta mai daɗin saurare. Mu ma a nan za mu katse na zancen mai daɗin saurare. To jama'a, kada a manta dai an saurari, muna kan sauraron hikayar masunci da Ifiritu, wanda kuma a cikin wannan hikayar masunci da Ifiritu mun ƙara kuma shiga wani sabon hikaya mai suna hikayar Boka Yunana da Boka Riyana da Sarki Yunana, wanda shi ma fa gashi a cikin kuma wannan labari muna ƙara son mu shiga wani sabon hikaya shi ma mai suna labarin Sarki Sindibad da Shahu. To kar dai a manta, shi littafin Alfu Lailin wa Lailati babban littafi ne gaskiya, yana da yawa sosai. So za mu iya yin shekaru 3 ma ba mu gama karanta wannan littafi ba in da irin karatun nan namu ne. So kar a damu, yanzu haka ina da wannan littafi complete, amma ba na Hausa ba ne, na Turanci ne na je na lalabo shi, amma zan fassara muku shi da Hausa insha Allah. Za mu dinga kawo muku shi a wannan waje kuma a cikin ligga mai daɗi. Sannan labarin Sindbad da muka fara shi ma duka yana nan a cikin wannan littafi na Turancin. So insha Allah zan duba muku shi da zarar Mun kammala wannan hikayar masunci da Ifritu. Muna kammala shi za mu ɗauko hikayar Sindbad ɗan dako da kuma Sindbad mai teku, tunda na ga cewa kuna matuƙar ƙaunar wannan hikaya. Insha Allahu ni da kaina zan fassara muku wannan hikaya kuma na ƙara karanta muku shi a nan tashar tamu ta Hausa Novel TV. Har dai kullum kada a manta cewa idan ka san cewa wannan ne zuwanka na farko ga tashar mu, maza ka danna subscribe kuma ka danna alaman ƙararrawa, domin fa a riƙa sanar da kai idan muka ɗora wani sabon hikaya ko wani littafi daga cikin littattafanmu. Kada ku manta, kuma tare da tashar Hausa Novel TV, duniyar littattafan yaƙe-yaƙe da labarun gargajiya da ma labaran almara waɗanda kan ba da mamaki wanda kunnuwa ba su saba jinsu ba. Mun bar ku lafiya.